To ni ban sani ba ma. Wa ya sani ma ko kuɗaɗen nan da ake tarawa taimako suke cinyewa? Dan kullum tambaya ake, ba ku ga me ake da shi ba. Kar Allah ya sa ka ga abin da ake da shi. Kar Allah ya gwada maka abin da ake da shi. Shi shigi da karambani. Da labarin tambaye ku, kaf Afirka, wani malami ne yake da jirgin sama na shiga?
Babu.
Kaf Afirka, wanda yake da private jet nashi. In Allah ya da an kusa a samu.
Insha Allah.
In Allah ya da shugaba Balalo zai siya mana guda ɗaya in Allah ya da. Yadda in za mu zo gane wa'azi ba sai mun kwana ba. Daga Najeriya za mu taso daga Abuja, awa 1.5 mun sauka a Accra. Ai wa'azi a kammala, ana tashi daga wa'azin nan za a wuce da mu airport ne, yana can yana slow, ya ɗebi AC, mu shiga aiki a ratsa sararin samaniya, awa 1.5 muna birnin tarayya Abuja. Ba sai kun je kun kama na hotel kun kashe kuɗi ba. Yanzu da na lissafi da yake ina yawan tafiye-tafiye a duniya, ina sauka manya-manyan hotels. Na san what it takes ka sauka a five star hotel. Ɗakunan da aka kama mana a hotel da abinci, da na lissafi sai na ga kuɗin ba za su gaza 5,000 US dollars ba. Ba zai gaza haka ba, yana iya haurawa, amma ba zai kasa ba. 5,000 US dollars ba zai gaza ba. Kwana 2 da za mu yi. In muna da private jet, akwai buƙatar wannan?
Na.
Ku je Najeriya ku ga ikon Allah. Na san fasto guda ɗaya na da private jet guda uku. Guda uku private jet ne nashi. In zai tafi London program, in ya tashi daga Najeriya ba zai sauka ya sha mai ba sai ya sauka a London. In zai je America, wuri ɗaya zai tsaya ya sha mai. In ta Ingila zai bi, ya sha mai a London. In zai bi ta Holland, Netherlands, ya sha mai a Amsterdam. In zai bi ta France, ya sha mai a Paris. Idan zai bi ta Germany, ya sha mai a Frankfurt, ko ya sha mai a Berlin, ko ya sha mai a Hamburg. Daga nan ya tashi ya dirka America. Idan zai bi ta Rome, zai bi ta Italy, ko ya sauka a Milan ya sha mai, ko ya sauka a Rome ya sha mai, daga nan ya tashi sama ya dirka cikin America. Pastor ne. In yau ya ɗana wannan, gobe ya ɗana wannan. A jirginsa akwai ɗaki da gado da zai kwanta ya huta. Akwai banɗaki ko wanka yake so zai yi a ciki. Akwai ofis inda zai zauna ya aikace-aikace. Ba musulmin da ke jin haushi saboda fasto ne. Amma idan za mu samu wata rushesshiyar Lexus ta kamar miliyan 700 na Najeriya, ga Sheikh Muhammad Umar ya zo da ita da masallaci. Bala'i. Da suna dan za a fara rikici, sai billahi lazi ba mu yadda ba. Dole a bincika, dama mun ga yana zuwa Najeriya, ba mu san me yake zuwa yi ba. Da labarin tambaye ku. Wa ya gaya muku malami ya ce kada ji daɗi? Wa ya gaya muku? Wa ya haramta wa malami jin daɗi a duniya?
Babu.
Kai, bari ma in ba ku wani karatu ku riƙe shi yau. Mutanen Ashama. Duk da kuka gida mai kyau. A? Ko gida mai?
Mai kyau.
Mai kyau. To saboda mai imani Allah ya yi shi. In ka ga rushesshiyar mota, saboda mai imani Allah ya yi ta.
Na'am.
In ka ga wata kyakkyawar yarinya zankaɗa ziya san kowa kin wanda ya rasa. Wace ko sharbi kake ji an kai wasa, in ta gita tsautsayi ya sa ka kalle ta, sai dai ka ji sharbi ya faɗi ƙasa. Saboda mai imani Allah ya halicce ta. Idan ka ji wata miya mai ɗan karan daɗi tana ƙanshi, anguwa na ɗiba, saboda mai imani aka yi.